A wannan kakar da muke ciki, tafiya ta fara nisa, lissafin ƙarshen kaka ya fara zuwa. Wasanni na ƙarewa, kofuna sun fara shiga hannun masu nasara, wasu na faɗuwa, lissafin kakarsu na ƙarewa. Bayan shekara 70 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da kofin cikin gida wanda ya kasance abin duba. Doke Liverpool suka yi a wasan Carabao Cup na ƙarshe a Wembley. Newcastle ta ɗaga kofi bayan wannan shekaru. Daga taimakon ɗan wasa Vance da Isak, kwalakwalan biyun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, Federico Chiesa ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙwallo ɗaya. 2-1 aka ƙare wasan a filin wasa na Wembley. Newcastle ta tafi da kofi, Liverpool ta yi rashin nasara. Rashin nasara sai ya kasance sun rasa damammaki a cikin sati, abin babu daɗi a kofin zakarin nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kore su, mafarkin lashe Champions League sai ya kasance ya zo ƙarshe. A gasar cin kofin Premier suna mataki na ɗaya, tazarar maki 13 abin kallo. Nasarar wasan da ta canja ƙaddarar shekara 7 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan ta doke Villarreal a filin wasa na Estadio de la Ceramica wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal sai ya kasance karo na farko. Ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan shekara 7 a filin wasanta a gasar cin kofin La Liga. Sai ya kasance Kylian Mbappe ya ba su ƙwallaye guda biyu, jimillar ƙwallaye guda 20 a gasar cin kofin La Liga. 31 ga baki ɗaya duka gasussukan da yake doka a Real Madrid a wannan kakar ya shigo cikin rukunin 'yan wasa wanda ya kasance sun samar da ƙwallo 30 da ɗoriya a kakarsa ta farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙwallaye guda bakwai ne suka rage wa ɗan wasa Kylian Mbappe domin kafa tarihi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai kasance abin duba. Ivan Zamorano shine ya kasance ɗan wasa na farko a ƙungiyar rayuwar 90s da ya ci ƙwallo 37. A kakarsa ta farko a matsayin sabon ɗan wasan Real Madrid, Kylian Mbappe yana buƙatar ƙwallo bakwai. A wannan lokacin sai ya kasance jimillar ƙwallo 38 domin wuce wannan ɗan wasa da tazarar ƙwallo ɗaya. Za mu jira mu gani ya za ta kaya a wannan kakar a duka gasussukan da Real Madrid ɗin suke doka. A filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Emirates suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ci ɗaya mai ban haushi bayan shekaru masu yawa. Har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta gagara ɗaukar wani maki a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar cin kofin Premier. Maki uku na da amfani, duk da cewa akwai tazarar maki mai yawa tsakanin na ɗaya da na biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Arsenal kenan. Sai ya kasance ɗan wasa Saliba ya tafi da kyautar man of the match da gumurzun kare mutuncin ƙwallo ɗaya da clean sheet da suka yi. A wasan sai ya kasance abin kallo wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea rashin nasara. Irin nasarar da Manchester United ta samu bayan doke tsohon mai horarwa ta Ruud van Nistelrooy na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City har gida, Man U ta je ta karɓo maki uku da ƙwallayen ta uku. Ƙwallon farko da suka samu daga wajen Højlund, ta biyu sai ya kasance Garnacho ya samar. Ta ukun wa Bruno Fernandes. A wannan lokacin zamu iya cewa tafiya na kyau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bayan doke Sociedad a gasar Europa League. A wannan lokacin a Premier League sun samu maki ukun da zai taimaka musu domin dawo da karsashi. Daga ɓangaren ɗan wasa Rasmus Højlund sai ya kasance karo na farko bayan kwanaki masu tsayi kimanin kwana 99 a gasar cin kofin Premier ya samo da Manchester United ƙwallo tun 12 ga watan Disamba rabon da suka ƙwallon tasa. A wannan lokacin sai ya kasance da sambarka wa Rasmus Højlund a takan Manchester United. Wa Bruno Fernandes inda zai kasance abin kwatance, kaftin na ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Da ƙwallayensa guda huɗu a wasanni guda biyun ƙarshe da ya doka Manchester United a gasar Europa da gasar cin kofin Premier. Hat-tricks na ƙwallayensa guda uku da ya a Europa a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sociedad abin tunawa. Da kyautarsa ta man of the match a gasar cin kofin Premier da assist guda biyu, haka zalika da ƙwallonsa ta ɗaya sai ya kasance back to back. Ya samu maki 9 da ɗigwanni masu yawa sama da guda biyar a gasussukan da ya doka ita Manchester United. Da irin wannan tafiyar da yake a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zuwa wannan lokaci bayan samar da assist biyu a wasan da suka doka su da Leicester jiya, sai ya kasance ya shiga cikin rukunin 'yan wasan da suka samar da assist, ma'ana taimakawa wajen cin ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a gasar cin kofin Premier guda 50. Da wannan dama sai ya kasance ya shiga cikin rukunin 'yan wasa guda shida a tarihin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda suka samar da taimakawa wajen cin ƙwallon lissafin assist guda 50 da ɗoriya a gasar cin kofin Premier. Zuwa wannan lokacin zamu iya cewa da ƙwallayensa guda 16, assist guda 15 a wannan kakar a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Da rawa mai kyau da yake taka a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Bruno Fernandes ya kasance abin kwatance. Ya makomar Pep Guardiola a gasar cin kofin Premier bayan yin kunnen doki da Nottingham Forest? Sai ya kasance lissafin ƙwallaye guda 40 da aka saka a cikin ragarsa a gasar cin kofin Premier a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, karo na farko tun lokacin da Pep Guardiola ya fara horarwa. Zuwa wannan lokaci a wannan kakar da ƙwallaye guda 40 da suka yi conceding a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City abin damuwa. Duk da cewa zuwa wannan lokaci muna watan March a gasar cin kofin Premier da sauran tafiya. Wasannin gaban da su zo ya abin zai kasance, ƙwallaye nawa ne ka iya shiga ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Ko shi Pep Guardiola ka iya samun damar tsira a ƙarewa 'yan huɗun farko Domin samun dangana zuwa kofin zakarun nahiyar Turai na wata kakar. La El Clasico Derby a wannan lokacin ya zo da abin kallo wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta doke Marseille da ƙwallaye guda 3-1, sai ya kasance tazaran maki 19. A Ligue 1 a wannan lokacin PSG babu lissafin faɗuwa, tafiyar Luis Enrique na yanke Usman Dembele da ƙwallaye guda 30 wa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta PSG a duka gasussukan da yake doka a wannan kakar, ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke haskawa. Dan cikin rububin jadawalin 'yan wasan da ka iya lashe kyautar Ballon d'Or da sauran kallo a gasar kofin zakarun nahiyar Turai da wasannin gida. Zuwa wannan lokaci tazarar maki 19 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille da PSG a teburin gasar Ligue 1 abin ya zo bamban. A gasar cin kofin Premier kusan sai mu ce akwai kamanceceniya, gasar cin kofin La Liga nan ne ake dambaruwa wajen karɓar maki. To ya makomar wasu a gasar cin kofin La Liga bayan Hansi ya doke Atletico Madrid? What a comeback! Mun ga irin rawar da suka taka da ƙwallaye biyu. Sai ya kasance ƙwallo huɗu ta zo cikin minti 20 da nasarar Barcelona za ta zama abin kallo a wannan wasan. Da kwanton wasa guda ɗaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasannin da suka doka guda 27, Real Madrid 28, Atletico Madrid haka, maki 60-60, ɗan mataki na ɗaya da na biyu kenan. Wa Barcelona idan ta ci kwanton ta da Osasuna sai ya kasance 63 a gasar cin kofin La Liga da sauran kallo. Za mu jira mu gani yadda za ta kai a lokacin gumurzu a wannan lokacin kaka na zuwa ƙarshe da abin ban mamaki. Wani matashin yaro ɗan shekara 17 wanda ya samar da ƙwallon da ta ba Barcelona nasara a Champions League. Wasan su da Benfica idan kun yi tunawa a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai da abin duba. A gasar cin kofin La Liga bayan karkare wancan wasan ya ƙara samar da wata ƙwallon nasarar idan kun ankare. Kafin Baba Ferran Shak ya sa ƙwallon ta huɗu, sai ya kasance Lamine Yamal shi ya ba su ƙwallon nasara a wasan su da Atletico Madrid da ma Benfica idan kun ɗau haske Lamine Yamal da makinsa. Da irin kyakkyawar tafiya a kofin zakarun nahiyar Turai da gasar cin kofin La Liga, samar da ƙwallon taimakawa ko kuma creating chance wa Lamine Yamal ibn Messi al-Barcelona, 'yan Barca sai suka yi sambarka da wannan lamari. Ya makomar Shak Baba Ferran da ya kasance ya abin a zo a gani a wasan su da Atletico Madrid Super Sub? Dan canjin da ya shigo ya samar da ƙwallo biyu, karsashin 'yan Barcelona na samun maki uku. Da sauran tafiyar a gasar cin kofin La Liga abin duba, tazaran maki 3 idan baka ta ɗauki wasanta. Kwantanta ita da Osasuna nake batu, wasan 'yar Clasico ka iya yanke hukunci. A gasar cin kofin La Liga kuwa ka iya samun tuntuɓe wa Barcelona, Real Madrid ko kuma Atletico Madrid. Tun bayan zuwan Antony tafiya mai kyau ake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ya kasance wasansa na jiya su da Leganes. Ƙwallaye guda biyu ake cin Betis suka farke suka dawo cikin wasa. What a comeback, suka tafi da maki 3 abinsu. Duk da cewa Antony babu ƙwallo babu taimakawa wajen cin ƙwallo, amma da irin gudunmuwarsa an samar da ƙwallon ƙarshe. Tun zuwan Antony gasar cin kofin La Liga a Real Betis bai yi rashin nasara ba, mun gani har Real Madrid ya doke. Ya makomar Real Betis a gasar cin kofin La Liga wannan kakar? Mafarkinsu na tuwa kofin zakarun nahiyar Turai lissafin su. Athletic Club na mataki na huɗu, Villarreal na biyar, Real Betis su ne a mataki na shida da sauran kallo. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya ɗan takin maki kaɗan wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis mutanen Antony. Kwanaki 5 ɗin da suka zo da rushewar mafarkai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid abin babu daɗi a gasar cin kofin La Liga da kofin zakarun nahiyar Turai. Real Madrid ta koro su a La Liga ta tazarar maki 7 idan Barcelona ta ci kwanton wasan ta da Osasuna. A gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai wa Liverpool su ma rugujewar mafarkai a gasar cin kofin Premier fatansu na ɗaukar Carabao Cup. Lissafin kofuna guda biyu sun ruguje a cikin kwana 5 wa Newcastle ya kasance su suka tsira da kofin a wannan lokacin. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya zuwa ƙarshen kaka da sauran kallo.